Asabahum, abusa abin da ya shafe su. Da Allah ka ji fa, ai tunda ka ji Allah ya ce kitabun Fussilat ayatuhu, kitabu nuhkimat ayatuhu, ai duk wanda ya ce ma Qur'ani bai fasara kanshi, to wannan ya gwada ma shi kafir ne ma.
Fussilat.
Duk wanda ya ce ma Qur'ani bai fasara kanshi, to Allah yake inkari. Kuma shi Allah ya ce kitabu nuhkimat ayatuhu, kitabun fussilat ayatuhu. Allah ce littafi ne wanda ke rarrabe ayoyin shi. Sai aka samu wani bawan Allah kuma ya ce wai littafin bai rarrabe ayoyin shi.
Subhanallah.
Qur'ani bai fassaran kanshi. To duk wanda ya faɗi ma haka, akwai jahilci ta karatu a zuciyar shi, akwai rashin tadabburi a cikin Qur'ani. Dan haka nan ma wani wurin da aka ta inkarin annabi babu kaza a cikin Qur'ani, sai Allah subhanahu wataala ke cewa afala yatadabbaruna alqur'ana.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah subhanahu wataala ke cewa me yake ga jama'an duniya ne ba sa yin bincike cikin ayoyin Allah? Ai walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseeran. Da ce an samo shi daga wurin wani Allah ne, da ka samu saɓani masu yawan gaske. A ce ma annabi ya fi tsari a tsaye a can, a ce ma kuma can kuma duk wanda ya baka labarin annabi ya fi tsari a tsaye makaraci, kuma duk a cikin littafi ɗaya. Kaga ikhtilafun kasiran kenan. To Allah ce inda ce Qur'anin ma daga wurin wani yake daban ba Allah ba, ko a ce nan wurin barin an samu Jelani, nan wurin me kuma Kaulani, an gane ko? Ko an samu tafsiran a ce daga Bakara zuwa nan wurin Allah ne ya fassara shi, amma nan wurin kuma Allah shi lokacin bai samu sarari ba, sai miƙa wani ya fassara shi. To Allah ce da ka suka samu wani irin matsaloli masu tarin yawa. Shine walau kana min inda gairin lahi kenan. Saboda haka bayan Allah, ku natsu da littafin Allah, ku riƙa karanta littafin Allah da kyau. Kan ka buɗe baki ka ce Allah bai rubuta abu a cikin Qur'ani ba, to ka mai da hankalinka. An gane ko? Kafin ka ce Qur'ani bai zo da komai ba, ka mai da hankalinka. Kafin ka ce littafin Allah bai fassara kanshi, ka mai da hankalinka. Kai dai ka ce baka ga fassaran ba, shikenan kawai, shikenan sai mu tabbatar kai makaho ne. To Allah ya fassara mana muqbitin suna waɗanda suke wato iza zukira Allah wajil qulubuhum wasabirina ala ma asabahum. Allah ce wal muqimi salati, suna masu ɗaura aikin sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, ababan da kuma aka musu arziki Allah ce suna ciyar da shi, inji Allah. Kaga kenan wa yuqimu salata wa yutu zakata ya zo kira nan wurin. An gane ko? Eh, wal muqimi salati wa mimma razaqnahum yunfiqun, allazina yuqimuna salata wa yutu zakata, ko wa atu zakka.
Wa atu zakat.
Saboda haka Allah subhanahu wataala ke faɗi wa manzon shi a gaba.